Muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kulawarsa. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ya shiryar da mu, wanda Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da sallama da ɗaukaka da daraja su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahama ga mutane. A cikin bayaninmu da ya gabata a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, mun zo inda bayani ya tsaya akan cewa renon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama bayan rasuwar mahaifiyansa da kuma ɗauko shi daga Banu Sa'ad ya dawo hannun kakansa, wanda muka ce ya shekara 2 a hannun kakansa. Bayan rasuwan kakansa muka ce renonsa ya dawo hannun Abu Talib, kuma wanda ya zo zai yi tafiyar kasuwanci zuwa ƙasar Sham ya tafi da shi, kuma wani babban malami na wannan zamani, Bahira Arrahib, ya tare shi ya ce dawo da shi saboda yana je masa tsoron Yahudawa kada su kashe shi saboda alaman sufofin da yake tare da shi na annabta. Wanda a wata ruwayan da ta zo a cikin Sahihu Sira na Sheikh Albani cewa har ma Yahudawan sun turo, sun ji labari har sun turo gurin a kashe shi. Shi wannan rahib ɗin ne ya tare su, Bahira yake cewa yanzu kuna ga abin da Allah ya niyyar zartawa, kun isa ku hana? Suka ce a'a. Ya ce to ku shafa kanku ruwa, ku ƙyale shi, kada ku yi wani abu da zai tayar da rigima a nan. Da haka aka maido da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gida. To bayan ƙare kasuwanci Abu Talib ya dawo, kuma sun ya ci gaba da kulawa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kamar yadda yawa kakansa alkawari a Abdul Muttalib cewa zai ci gaba da kulawa da shi. To ya ci gaba da kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi Abu Talib abubuwa da yawa sun bayyana wato a zamaninsa, kuma ko a zamanin kaka Annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan abubuwa sun bayyana. Kuma daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da zama a ƙarƙashin renon shi Abu Talib har ya zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kai shekara 20. A lokacin ne wani abu ya faru wanda ake kiransa Harbul Fijar. Wannan yaƙi da aka yi na rashin kirki wanda ya taso ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shekara 20, yaƙi ya ɓarke tsakanin Quraishu da Kinanata, sannan kuma ɗaya ɓangaren kuma akwai wanda ake kiransu Qaisu Ailan. Wannan rigima ita ake kira da wannan suna. Abin da ya faru a kasuwar Ukaz, labari ya ishe wa Larabawa cewa wani mutum wanda ake kiransa Albarrar daga ƙabilan Banu Kinanata ya kashe wasu mutane uku daga ƙabilan Qaisu Ailan. Da labari ya watsu, sai nan da nan faɗan ƙabilanci ya ɓarke. Bayan yaƙi mai tsanani aka shiga aka yi sulhu, kuma tsakanin sulhun da aka yi ake cewa su ƙirga kowa adadin wanda aka kashewa, wanda ya samu ƙarin adadin waɗanda aka kashe a ɓangarensa sai an biya shi diyyar abin da ya ƙaru. To daga nan ne aka kashe wannan rigima. Bayan kashe wannan rigima ne da ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi wani abu da ake kiransa Hilful Fudul, yin sulhu da kuma daidaita tsakanin Larabawa. An yi wannan ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 21. Bayan gama wannan yaƙi aka yi taro a gidan Abdullahi bin Jud'an, babban mutum ne dattijo da Laraba suke girmama shi, tsakanin Banu Hashim da Banu Muttalib da Banu Asad da Banu Zuhurata da Banu Taim bin Murra. Suka ƙulla yarjejeniya akan cewa ya kamata su sa hannu duk wanda ake zalunta a cikin Makka su hana wannan zaluncin, kuma su ɗauki mataki na cewa kada a bar wato wani ya ƙara zaluntar wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarci wannan taro na hana zalunci. Daga baya bayan an masa wahayi yake cewa hakika na halarci wani taron sulhu da ni da ammomina a gidan Abdullahi bin Jud'an, ko ba zan so na warware wannan sulhu ba ko da za a bani jajayen raƙuma. Kamar yadda za a cikin Siratun Nabawiyya as-Sahiha na Sheikh Albani da Ar-Rahiq al-Maktum da kuma Asiratun Nabawiyya as-Sahiha ta Dr. Akram da kuma Fiqh Sira da sauran ingantattun littattafai game da ingancin wannan kissa ta wannan sulhu da aka yi a gidan Abdullahi bin Jud'an dan a hana zalunci, ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya halarci wannan guri. Daga nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shagala da kiwo da kasuwanci, kamar yadda shi ne babban ginshiƙin tattalin arzikin Larabawa, musamman kuma danginsa waɗanda suke ‘yan kasuwa ne ko masu kiwo ne, masu kula da harkan kasuwanci ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna har labarinsa ya shahara tsakanin mutane. Da ya ce ya wa mutanen Makka kiwo ne, za su ba shi raƙuma, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sahihul Bukhari, zai je bayan gari ya nemi musu kiwo. Daga baya kuma ya shiga harkar kasuwanci, wanda kisoshi sun zo da dama cewa akwai wata babbar 'yar kasuwa a ainihin garin Makka wacce ake kiranta Khadija. Ta ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta haɗa shi kasuwanci, Bayan sun yi kasuwanci da shi, a cikin kasuwancin nan ne ta fahimci mutum ne mai gaskiya, mai amana, sannan kuma yana da riƙon amana. Ruwayoyi sun zo da yawa akan cewa bayan sun je kasuwanci na farko zuwa ƙasar Sham, ta ga amanarsa. Bayan dawowarsa daga wannan kasuwanci ne ta ji labari daga waɗanda suka tafi kasuwancin tare da shi, kamar wanda ya shahara a wannan guri ana yawan faɗansa a cikin tafan tarihi shine Maisara, wanda yaronta ne, ɗan kasuwa ne shi ma, ya ba ta labari cewa ai tunda kike haɗa mu da mutane mu tafi kasuwanci, ni dai ban taɓa ganin mutum mai amana irin wannan ba. To da ta ji amanarsa sai ta neme da su aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 25. Ita kuma ana magana akan shekarunta, har malamai sun ruwaito maganganu guda uku akan tana wane shekaru ne a lokacin. Wasu malamai suka ce ita ma shekarar ta 25 a lokacin. Wasu suka ce a'a, shekarar ta 28. Wata ruwayan ma ta zo shekarar ta 40, wanda wannan mai 40 ɗin ita tafi shahara, amma ko mai 28 ɗin can tafi inganci. Don haka aurenta biyu kafin aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi aure sau biyu. Kuma bayan aurensu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wanda aka yi a wannan shekara yana ɗan shekara 25, ita a mafi ingancin ruwaya tana da shekara 28, ba 40 ba wacce tafi shahara a bakin mutane. Domin malamai suka ce kamar yadda ke cewa Ar-Rahiqul Maktum yake cewa, domin mafi yawa mace idan ta kai shekara 40 ba za ta kuma iya samun a mafi al'ada da wuya ta haifi ‘ya'ya shida ko biyar ko abin da ya sama da haka ko ƙasa da haka kaɗan. Saboda haka a ce shekarunta 28 shi ne fi dacewa da ruwayar, kuma shi ya fi dacewa da yanayinta a daidai wannan lokaci. Saboda haka ruwayar da ta ce shekararta 28 ko 25 ita tafi inganci akan wacce ta ce shekararta 40. Sun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 25 cir, kuma a lokacin da suke zaune da Khadija bai yi aure ba har sai da Khadija ta rasu tukunna. Ta haifa masa ‘ya'ya guda shida, maza guda biyu, mata guda huɗu. Mazan duka sun rasu kafin annabta, wato Alƙasim da kuma Abdullahi wanda ya sa masa sunan mahaifinsa Abdullahi, wanda kuma ainihin wato ya rasu shi ma yana ƙarami, wanda ake masa laƙabi da At-Tayyibut Tahir. Sannan sai ‘ya'ya mata guda huɗu, wanda babbar su ita ce Zainab, sai Ruqayya, sai Ummu Kulthum, sai Fatima. Wanda ita Fatima sunan kakarsa ce, mahaifiyar Abdullahi babansa sunanta Fatima, haka sunan kakarsa ya sa mata. To waɗannan su ne ‘ya'yansa mata guda huɗu waɗanda su sun rayu, dukkaninsu ma sun yi aure, wanda surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maza guda uku ne. Akwai Uthman bin Affan wanda ya auri Ruqayya, bayan ta rasu ya auri Ummu Kulthum. Wata ruwaya da bata inganta ba tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ina da ta uku da na ƙara maka, amma wannan ruwaya da ifiya ce. Sannan kuma sai sirikinsa na biyu shine Abul As bin Rabi, wanda shi kuma shine ya auri Zainab, wanda har ta haifi wata ‘ya da ake kiranta Umama, wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan fito da wannan yarinya ya riƙe ta yana yin sallah da ita. Jikarsa ce ‘yar Zainab, Zainab kuma ‘yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma daga sirikinsa wanda ake kiransa Abul As bin Rabi. Sai sirikinsa na ƙarshe shine wato ɗan amminsa, wato shaƙiƙin mahaifinsa Abu Talib, wato ɗansa Ali bin Abi Talib, wanda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ali bin Abi Talib ‘yan mazazar suke, iyayensu shaƙiƙan juna ne. Don haka aure ne aka yi na zumunta kuma na musulunci. Saboda haka Fatima yarsa da ta rage tana yar shekara 18 bayan an koma Madina, Ali bin Abi Talib wanda ɗan amminsa ne, shaƙiƙinsa ne, kuma shi ya rene shi, shine ya auri ita Fatima, wanda kuma duk ‘ya'yan nasa gaba ɗaya shidan nan duk daga mace ɗaya suka fito, su ne Khadija. Sannan sai ƙwaya ɗaya da rage wanda ya fito daga wato sadakansa, ita ce Mariyatul Qibtiyya, wanda ta haifa masa shi a Madina. Haka waɗannan shine wato auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Khadija, wanda Khadijan nan ta ba da gudunmawa sosai wajen yaɗa addinin musulunci a farkonsa, har Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ana gaya mana a hadisi cewa wata ran da mala'ika Jibril ya kawo masa wahayi, sai Allah ya aiko shi da saƙo guda biyu. Na farko ya ce yana gaishe da Khadija, wanda Allah ta'ala bai wa mutane irin wannan da yawa ba, Allah ya aiko daga sama yana gaishe ka, sai Khadija ta samu wannan darajar. Sannan na biyu kuma a gaya mata Allah ya mata katafaren gida wanda aka gina shi da lu'lu'i da zinare a cikin aljanna. To wannan ita ce matarsa ta farko, kuma ita kaɗai ta zauna tare da shi shekara 25, kuma zama na mutunci na kirki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an mun zo can gaba za ku ji yadda yake tunawa da ita, har yakan sa a yanka rago irarrabawa ainihin ƙawayenta da ƴan uwanta waɗanda suke zuwa gurinsa. Har na Aisha tana cewa ban yi kishi da wata mace ba kamar Khadija.
Amma sai na fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallama san da yake mata da kuma tunawa da yake da ita mai tsanani ne, dole na kame bakina, na san cewa al'amarinsa game da ita al'amari ne mai girma. To wannan shine auren su da Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da kasuwanci, kuma ya shahara da amana da gaskiya da kirki, wanda har mutanen Makka sukan kawo ajiya gurinsa kuma suna bayanin akan darajarsa da mutuncinsa da girmansa. Wannan duk kafin annabta ne. Ko ba a taɓa gani ya shiga wani abu da ya shafi zamanin jahiliya ba, kamar ƙarya, cin amana, shan giya, bautar gunki, kewaye gunki ɗin ko kuma abin da ya kama da haka. Zaid bin Harisa ya gaya mana cewa wata muna kewaye Ka'aba sai na shafi gunkin Hubal. Sai na ga Annabi ya kwaɓe hannu, na ce kai da na shafa gunkin nan. Yace sai na ɗauka ko da wasa yake, sai na ƙara kai hannu zan shafa, sai ce ban ce maka ka ƙara shafa gunkin nan ba? Saboda haka duk abubuwan da ake na zamanin jahiliya babu ko ɗaya da ya shiga jikin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To lokacin da ya kai shekara 35 sai aka yi gobara a Makka wacce ta ɗan ƙona wani shashi na ɗakin Allah. Kuma abu na biyu ya faru shine aka yi ruwan sama mai tsanani wanda ya zo yadda ki ɗakin Ka'aba, wannan ruwa ya raunata ginin ɗakin Ka'aba. To da wannan abubuwa guda biyu suka faru sai Qurayshawa suka yi taro kan cewa ya kamata a zo a canza ginin wannan ɗaki. To a cikin shawarar da aka yi na canza ginin nan sai wani ya ce kai ku faita ka tsantsan. Kun ga fa abin da ya faru ga sarki Abrahata wanda ya zo da nufin zai rushe wannan ɗaki, ya ɗauko soja 600,000 da giwa guda bakwai da kuma toron giwa guda 13. Ya taso, dama shi asali shine kamar gwamnan sarkin Habasha Najashi a ƙasar Yaman. Ya ji labari cewa Laraba suna da wani ɗaki suna girmama shi, shi ma sai ya ce zai gina ɗaki irinsa, ya gina ɗaki irin wai na Allah, ya ce a zo a dinga bauta masa. Sai wani mutum daga cikin Banu Kinana ya je ya bayan gida a cikin ɗakin nasa. Kamar yadda malamai suka faɗa na tafsiri, Ibn Kasir da Imam Tabari da ainihin wato sauran waɗanda suka kawo ƙarƙashin tafsirin Suratul Fil, suka ce wannan shine dalilin da ya ɗauko sarki Abrahata ya ce to sai ya ji ya rushe wancan ɗakin. Yayyo bataliyar soja 60,000, ya taho da giwa da toron giwa guda 12 da giwa guda bakwai, ya ce zai zo ya rushe Ka'aba. Wannan abin ya faru kafin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ko kuma ranar da aka haife shi, ko kafin haihuwarsa ko bayan haihuwarsa kaɗan. To wannan abu da ya faru sai Laraba suka ji tsoro cewa to ga abin da Allah ya wancan sarki ya ragargaza shi da shi da rundunarsa gaba ɗaya. To kada su ma su zo za su rushe Ka'aba kuma su ma Allah ta'ala ya musu irin abin da yawa wancan. Sai Walidu bin Mugira ya ce ai waɗancan sun zo su rushe ne da niyan barna. Mu ko mun zo mu rushe Ka'aba ne da niyan gyara, da haka Allah ba zai wulaƙanta masan gyara ba. In tsoro kuke ji ni ku ƙyale ni in je in fara. Ya ɗauki diga ya fita, ya je ya fara rushe ɗakin Allah. Aka ga dai ya rushe kusan rabin katanga ba abin da ya same shi, sai duk suka zo suka taru, aka taru aka rushe wannan ɗaki. Suka ce to za a yi gini amma kowa ya kawo kuɗin halal, banda kuɗin da ka ƙwato, banda wanda ka sai da giya kai, banda na riba, banda na kaza. Mutum da mafi yawa sana'arsa a lokacin duk ta haram ce, sai ya zama ba a tara kuɗi da yawa ba. Wannan shine dalilin da yasa suka kasa gine Ka'abar gaba ɗaya, suka gina kaso biyu suka bar kaso ɗaya a waje, kuma suka yi ƙofa ɗaya kuma suka ɗaga ta can sama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gayawa Nana Aisha lokacin da aka yi fatahu Makka, yake cewa da ba dan mutanen ki sababbin baro kafirci ba ne kuma sababbin shigowa musulunci ba ne, da na sa an rushe Ka'aba an gina ta akan asasu Ibrahim, kuma wannan hijir ɗin da an shigar da shi cikin Ka'aba, kuma zan mata ƙofa biyu ta shiga da ta fita, kuma na yota ƙasa yadda kowa zai samu shiga. To amma yanzu in aka yi haka mutane za su ga kamar ma an shiga musulunci ne dan a rushe musu ɗaki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar shi bai rushe ba, wanda daga baya lokacin da Abdullahi bin Zubair ya wato karɓi Maka ya gyara shi ɗin ya mai da shi hakan, amma da yake akwai siyasa a lokacin ta mulki aka zo aka sake rushe shi aka mai da shi yadda yake da. To bayan an rushe wannan ɗaki an tara kuɗi, cikin waɗanda suka yi tarayya cikin wannan gini akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi aka dinga ɗaukan ƙasa da yashi na gini, kuma a cikin ginin ana tsakar ginin wani abu ya faru. Da aka gama ginin aka zo za a ɗora Hajarul Aswad, sai kowa ya ce shi zai ɗora shi, har rikici aka so a yaƙe-yaƙe. Sai wani ya ce musu to maimakon mu tsaya muna rikici ana faɗa, mu bar wannan hukunci ga duk mutumin da ya shigo ta babu Bani Shaiba ɗin nan ya yanke mana hukunci. Suka zauna suna jirawa zai shigo ta wannan ƙofa, sai Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo ta wannan ƙofa. Suna ganin sa sai kowa ya ji daɗi ya ce alhamdulillah, a yanzu za a yi adalci. Wato sun san adalcinsa da kirkinsa tun kafin ya zo musu da annabta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya ce to, sai ya shimfiɗa mayafinsa ya ɗauko wannan dutse sai ya ɗora akan mayafin, sai ya ce kowace ƙabila ta turo wakilinta Ya zo ya kama gefen mayafin nan a ɗaga gaba ɗaya. Kaga an yi hukunci, ba wanda zai ce shi kaɗai ya ɗauka, duk kowa ya sa hannu wajen ɗauka. Suka kakkama aka kai wannan dutse inda za a ɗora shi. Bayan an ɗora shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya sa hannu ya gyaggyara a matsayinsa na alƙali. To wannan abu da aka yi, Laraba sun ji daɗin matakin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ɗauka na gyara musu wannan abu da ya so ya zama rikici har ma da kashe-kashe. To bayan wannan abu ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kimsa masa wahayi na abin da ake kira na ilhama. Ya ji baya son zama cikin gari, kyamar da yake wa abubuwan da ake marasa kyau sun yawa, sai ya dinga fita bayan gari yana zuwa wato kogon Hira, wanda tsakaninsa da Makka kamar mil 2 ne, kuma hawan kogon, hawa dutsen zai ɗauke ka kamar minti 20 ko 30. Sai ya dinga zuwa can, sai ya ɗebi abinci kamar na kwana 7 ko na wata guda, sai ya je can ya zauna yana bautar Allah ta'ala. In abincin ya ƙare, ya dawo gida wajen iyalansa, ya ji lafiya gida komai da komai, ya gama biyan bukatun gida, sai ya sake ɗaukan abinci, sai ya tafi ya je ya hau kan dutsen nan ya shiga kogo, yana wato tunanin, yana hange. Allah ta'ala yana kimsa masa abubuwa daban-daban waɗanda dukkansu kamar ƙaddima ce ta zuwan annabta. Sai abubuwa da dama suka yi ta faruwa masu yawa waɗanda suka nuna cewa annabta tana nan tafe tare da shi. Na farko dai gashi ya fita daga cikin mutane yana zuwa yana wato ainihin zama a cikin wannan kogo wanda yake ɗaukan wata guda, musamman watan Ramadan, sai ya je wata guda a can ko ya je ya kwanaki. Sannan kuma gashi bai tasirantu da duk wani abu da ake ba a wannan zamani ko a wannan lokaci ko a wannan ƙasa ko a wannan gari na zamanin jahiliya. Sannan kuma gashi wato ainihin yana yin mafarke-mafarke waɗanda a lokacin na Aisha take gaya mana a hadisin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da annabta ta kusanto sai zama yana yawan yin mafarki, kuma duk mafarkin da yayi sai abin ya tabbata kamar yadda ya faɗa, ba za a ga canji ba. To dama ya ce mafarki mai kyau juz'i ɗaya ne daga cikin juz'i 40 da ‘yan kai na annabta. To wannan su ne suka fara bayyana, suka fara zama muƙaddima a cikin wato alaman cewa yanzun nan abubuwa suna nan tafe na annabta. Akwai kuma shirin wato bashi annabta ɗin a fito da ita ƙarara. Duk wannan abin lokacin yana nan shekarunsa suna tafiya suna dosa 40, yana shekara 36, 37, 38, har zuwa shekara 30 da ainihin wato tara. Lokacin da ya kai shekara 39 sai abubuwa suka ƙara fitowa fili, kuma alamomi na annabta ɗin suka ƙara bayyana. Hanyoyin kuma da ke nuna cewa saura ƙiris ko saura kaɗan babban hasken nan na wahayi zai fito zuwa gare shi, sai waɗannan alamomin suka fara bayyana a gare shi. To lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya cika ainihin wato shekara 40, kamar yadda bayanai suka zo masu yawa, sai ya zama abubuwa kamar irin waɗannan sun bayyana. Na farko, matakan da aka yi ta bi wajen kawo annabta. Allah ya kimsa masa ilhama da kyamar halin da mutanensa suke ciki, sai yana fita zuwa kogon Hira a tsawon nisan mil 2 daga Makka yana bauta Allah akan abin da Allah ta'ala ya kimsa masa, kuma ya dinga yin mafarke-mafarke waɗanda suke ɗauke da bushara da izini da shiri da tanadi da tattalin ɗaukar nauyin annabta. Duk mafarkin da ya sai abin ya faru kamar yadda yake. Yana cikin wannan hali kamar tsawon wata 6, sai alamun bayanan annabta na kusa suka karato. Shine duk sanda ya gabato wani dutse sai ya ji magana daga gindin dutsen yana cewa yana masa sallama, yana masa magana. Sai waiwaya ya ji an yi magana, an yi waya sai ga bai ga kowa ba. A ranar 21 ga watan Ramadan da daddare ranar Litinin, kamar yadda Hakim da Muslim da Imam Ahmad da Imam Baihaqi suka rawaito, ranar Litinin, wanda kuma ya zo a cikin 21 a wata ruwayan ba ta Muslim ba, 21 ga watan Ramadan da daddare, wanda ya daidai ga 10 ga watan August, shekara ta 610 miladiya, yana ɗan shekara 40 da wata 6 da kwana 12 a shekarar kamariya, wanda kuma ya zo daidai shekara 39 da wata 6 da kwana 20 a shekarar Shamsiyya. A wannan dare, mala'ika Jibrilu ya fara sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayi, kamar yadda mafi yawan malaman tarihi ko masu gwanayen lissafi suka faɗa. Sun ce lalle ranar Litinin da aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, kamar yadda ya tabbata a hadisi, sun bi diddigin wannan shekara da wannan wata cewa lalle wannan Litinin dole ta zama ko 7 ga watan Ramadan, ko ta zama 14 ga watan Ramadan, ko 21 ga watan Ramadan, ko 28.
Suka ce abin da yasa suka ce 21 ga watan Ramadan domin ita ce ta yi daidai da Lailatul Qadari. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Lailatul Qadari yana kasancewa ne 21, 23, 25, 27 da 29. Kuma abin da yasa suka ce da daddare saboda Allah ta'ala ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu. Suka ce waɗannan ruwayoyi duka su nuna cewa a wutiri abin ya faru, kuma lalle Litinin ta wannan shekarar dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shekara 40, a wannan watan Ramadan din an bincika an ga Litinin ta faɗo ne ranar 7 ga wata ko 14 ga watan Ramadan din na wannan shekara, ko 21 ko 28. Da haka suka rinjayar da 21 domin ita ce za ta fi dacewa da wato ainihin ruwayan cewa ran Litinin aka fare masa wahayi kuma a cikin wato wannan wata. To Jibril ya sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi kamar da mafi yawan ruwayoyi suka faɗa a wannan lokaci. Duk saɓanin da aka yi akan watan da ranar, don wasu sun ce a'a ai ranan 3 ne ga wata, suka ce 6 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce a'a ga watan wato ainihin Ramadan ne, wasu suka ce ma watan Rajab ne. Amma mun rinjayen da watan Ramadan ne da waɗancan dalilai da aka faɗa kamar yadda mai Ar-Rahiqul Maktum ya kawo cewa su ne suka fi rinjaye a lissafance aka bi abin kuma a tsarance kamar yadda bayanai suka kamata. Cewa ga watan Ramadan aka fara yi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ainihin wato wahayi kamar yadda ya tabbata a cikin waɗannan littafai. Haka na a cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 27, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ruwaito daga Baihaqi cewa wannan wato mafarke-mafarke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yi sun ɗauke shi tsawon wata 6 tun daga watan Rabiul Awwal har zuwa ga watan Ramadan. Kuma annabta ta bayyana a cikin watan Ramadan, tsawon wata 6 kenan yana waɗannan mafarki, daga nan kuma zuwa Ramadan aka bashi annabta, wanda wannan shine farkon wahayi na farko. Shi wancan mafarki da yake tunda mafarkin annaba gaskiya ne shine matakin annabta na farko na ɓoye na ciki, sannan kuma sai matakin annabta na waje shine aiko mala'ika Jibrilu wanda ya fara a cikin wannan wata na Ramadan, kuma da daddare wannan abu ya faru, kuma Jibrilu ya zo masa da wahayi, wanda a shirinmu na gaba za mu yi bayani akan kashe-kashen wahayi da abubuwan da ya faru a cikin kogon Hira kafin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya dawo gida. To a nan za mu tsaya, sai a mako na gaba za mu ji bayani akan wannan. Sannan masu aiko mana tambayoyi da yawa, da Allah su yi haƙuri, ba mu zo lokacin da za mu fara amsa tambayoyinsu akan abubuwa na tarihi ba da kuma ƙarin bayanansu har sai wato mun kai mun gama da marhalan Maka tukunna, sannan za mu shiga amsa tambayoyi insha Allahu. Ni da nake gabatar da shirin, Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara mana san annabi da tabbata akan sunnarsa. Wassalamu alaikum.
ولا يهواني قلبي بكى.